Ina zaka je?
Haba Nafisa, ki dinga gode ma Allah.
Ni zaka ce mu an dinga gode ma Allah? Da ban da godiyan Allah ne na aure ka? In ban da tawakkali ma kai ka isan aure ka? Ka isan aure ka? Kalle ni fa.
Ina mijinki kika mare ni?
Na mare ka, zaka rama ne?
An kai matakin da ba zan iya ci gaba da zama da ke ba. Tunda har zaki iya sa hannu ki mare ni. Ki je, na sake ki saki biyu.
Ta fi nono fari.
Yawwa.
Ban gane yawa ba mai gida, ina zaka je?
Hita zan yi mana, kamar ya ina zan na. Dama sai ke ban izinin hita da nika hita.
Ba maganan izinin fita ba mai gida, ya za ka fita kuma ka bani kuɗin cefane ba yau?
Ki ara min kamar yadda ki yi jiya.
In ara maka?
Kina ma da 200 da Allah ki ban dan hau mashin.
Ban gane in ara maka ba mai gida, kullum na dinga ara maka kuɗi kenan.
A to tun daban da ni ke ba su tun kina da ki ara min mana. A da ai ta yin abin gaba da Allah dan ban jikka.
Gaskiya ba zan iya ara maka kuɗi ba, ka bani kuɗi in je in yi cefane.
Yanzu ba ki iya ban jikkat?
Ba zan iya ba.
To riƙe abiki. Allah shi ban ni ma in.
Zo nan mai kamar ya za ka fita kuma ka bani haka?
To in
Kwana nawa kullum in na ce ka bani kuɗin cefane sai ka ce in ara maka. Haba dan Allah.
To ban kashi inna. Tun da hoda zaki min ina mijinki kina tadda muryar ki ta hito ƙarhi. Kuma albarka kika so. Ke ga nan da nauyi wallahi kin lallaba ni in daga miki kahon ga ki shiga aljanna, na rance da Allah ko in darka ke ki.
Da Allah ya ce ka yi aure, cewa ya ka aje matarka babu abinci?
To abinci kin rasa. To shekaran jiya sa'i nawa nace ki ara min ki so na gumi?
Har kana wani burga, shekaran jiya sa'i nawa ka ce in aro na gumi. Ina dinga aro kenan ko?
To ba ke a cikin abin gaba ke ho in baki ci ba ke za ki mutuwa fa.
Kamar ya?
Kamar yadda ki jiya dan ni yanzu ke gare hita ta ni ta hita.
Wallahi tallahi nayi nadaman auren ka.
Ni ki na dama aure?
Nayi nadaman auren ka. Ashe daman duk lokacin da kake zuwa wajena da mota ba motan ka ba ne, na aro ne?
Tsakaninki da Allah ni da ke mun taɓa magana nace miki mota tata? Mun taɓa magana nace miki tauta?
Amma me yasa kake zuwa zance da motan?
Kamar ya to dan na to zance da mota gidanku ta maya ma za a yi yanzu in ba motar na to ba in dan kalle ki in ji sarari.
Au, kallon mota kake yi ka ji
Kamar ya ina da dan jin sassauci ko babu komi in dan sha AC. Eh.
Ni wallahi na cuce kaina.
Ke dai cutan.
Wallahi na cuce kaina, da na sani na zauna da tsohon mijina, ko ba laifi yana kawo min abinci gida, nama ne kawai ba a sawa cikin abincin.
Okay, ni kuma ban baki abinci.
Kana bayarwa?
Yawwa iri. Salamu alaikum. Yawwa yawwa, ga ta nan na dawo ma da ita. Bai yiwuwa wallahi dan ɗai ka saki mata na aura. Kullum haka ɗai ta kama yabonka ta kama cewa wai gara kai da ni. To wallahi ga ta nan na bai san ma ita ciko ya biyo gyarti.
To ban gane ba, ni me laifi na?
To mi Allah yanka? To akan me haka ɗai tana mata ta za ta kama yabonka?
Ni kaina ba cin mutunci na ta ba ta fita ta addabe ni.
Ok, ke da ma addababba kike yan iska.
Ni ba haka ba ne.
Yan nema da goshi kamar ƙaho. To wallahi bari in faɗa maka ji a idi. Na rantse da Allah ga ta nan yanzu sai dai duk yadda za a yi ta in dawo ma da ita. Sai ka ɗan bani wani abu ni kuma ya rage hasara, bai yiwuwa wallahi ina auren mace kullum tana yabon wani ƙato.
Ban gane ka rage asara ba.
Kuɗin ƙiyayya za ka ban sai in sakan ma ita.
Kamar ya kuɗin ƙiyayya? Har kawai ka taɓa jin ma a musulunci a ce wai ka kawo matarka ka ce wai za ka sake ta don wani aura?
A to mata wagga mata ƙwarai ta matar da kana auren mace tana yabon wani. Ai gwanda ka bani kuɗin ƙiyayya ya rage hasara.
Ni dai Dan Allah dan Annabi ya isa. Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Ni wani laifi da na maka a baya ka yafe min dan Allah. Wallahi ni gwara kai akan shi. Wallahi gwara kai sau dubu akan shi.
Ya sake haɗi ba.
To lokacin da nake miki bayani ai baki fahimta ba. Ina ce miki ki lallaba rayuwar nan fa, baki san inda zaki je ki faɗa ba. Kika ringa nuna min kin tuna abu irin abubuwan da kika mun.
Ina zaka je baka ban kuɗin cefane ba?
Zan fita gurin aiki mana.
Kamar ya zaka fita wajen aiki baka ban kuɗin cefane ba? Haka kake so in zauna?
Ba akwai abinci a gida ba? Ga fa buhun shinkafa a ajiye, ga kayan miya, to wani kuɗin cefa ne kuma?
Haka zan ta cin abincin babu nama a ciki?
Nafisa, saboda abinci, saboda nama, nama. Dole abinci sai da nama, in akwai ayi, in babu ayi haƙuri.
Ni ba zan iya cin abinci babu nama ba. In ma ba ma maganar nama ba, kullum na dinga cin shinkafa kenan, ba zan canza wani abu ba?
Ana irin wannan canje-canjen ne idan akwai wadataccen abun. Idan babu, at least na yi ƙoƙari na kawo abinci wanda zai mana wata guda kafin kuma na ƙara samun wani kuɗin in sai wani abincin.
Ok, kana nufin in ta cin shinkafa kenan na wata ɗaya, ko? To ƙoƙarin ka bai kai ba. Ya kamata ka dage ka nemo saboda dinga canza abincin da zan dinga ci.
Na tuna wallahi, yanzu na ji wuya, na gane gaskiya wallahi.
Ni ma zama na a haka yafi min.
A'a, dan Allah dan Annabi.
Ai biki ga komi ba. Kai yanzu da Allah kana jina. Kai ma Allah, ka dubi Allah, ka anshi tubanta. Ka raba ni da ita.
Yanzu
Yanzu wallahi ni yanzu nan take ina sakan ma ita.
A'a, tsaya tukunna, kar kai gaggawa.
A
Dan Allah yanzu tambaya zan maka, zaka maida ni ne ko kuma yaya?
Ka gane mi ta kami?
Ban gane ba.
Kana son ta in sake ta kamar shi ta koko ta yi hankuri ta zauna da ni da halina?
Kaga kar yanzu in yi biyu babu. Kai baka maida ni ba, shi ya sake ni.
Ka san zawarci akwai wahala.